Ka san ranar da yake ina cikin ruɗani ne.
Sufiyani ne yayi.
Oh, Sufiyani, ya kake?
To amma dai ina fatan dai komai ya riga ya huce, saboda ni kaina na tafi hankali na a tashi da na ganki a gigicen na haka.
Komai ya warware. Ai ranar baka san irin taimakon da kaman ba, na ji daɗi sosai.
Da haba haba, waya kawai wani taimako ne? Ai ba na abu ne wannan, nawa da kika ci kwata-kwata wayar?
Iyayena sun ji daɗi da na ba su labarin abin taimakon da kai ma.
Ma dai ni na raina har abin da na yi miki da zai sa har a ce wani sai an gode min. Ai kin wuce wai a ce wani wai ke sai kin yi godiya a wannan. Ai kin cancanci sama da haka. Eh, ko da mutum ba iya cin kuɗin sa ke dan wannan ai ba wani matsala ba ne ai.
Kuma mahaifiyata ta ce me zai hana a haɗa mu aure ni da kai.
Eh?
Me faru? Ban maka ba ne?
Ni? Wane mutum? Wane mutum ji mutuwa? Na isa?
Ai na zata ko ban maka ba ne.
Ba haka ba ne. Ai bari in gaya miki. Ai wanda duk na ji shi ma ya ce wai ke biki masa ba. To ni na san mahaukaci ne shi. Balantana ni da kwakwalwata take ras. Ni Allah ya kiyaye ni. Wane mutum? Ni in ce biki ba bai isa ba. Abin ne dai na ji shi kamar ina mafarki, a tabbatar min in ji zahiri ne ko a'a, aya ake?
Ba mafarki ba ne, gaskiya ne.
Zahirin ne?
Ba zahiri ne.
A'a. Kai, Allahu akbar kabira. Amma fa karki gigita ne ki hautsina min lissafi in je in riƙa dorarwa ina ba da labari in ce wata dalleliya, tsaleliya, zuƙeƙiya, felleliya, tsandaleliya ta zo ta ce tana sona, in je in faɗa sai na gama faɗa in je an duka min wawa an ce farka daga bacci, bacci kake yi, in gashi mafarki ne, kin ga zan samu matsala ko baka ba. To amma ni abin da zai iya gigita ni shine ni har me na yi da za a yi min wannan tukuicin, wannan dakwalwar, me na yi haka? Baiwar Allah.
To, iyayena sun ji daɗin taimakon da kamar sosai. Shi yasa kuma kaga da yake mu al'adar tamu haka take.
Wai yanzu maganar nan hakan dai take?
Wallahi haka take.
Yanzu ni sai a bani ke? Juhaina ko?
Juhaina.
Allahu akbar. Ina yin tunanin da nake ne wai in ai Juhaina Sufiyanu in za a rubuta a kati wai in ki fara zuwa awo. Shine
Allah.
Allahu akbar kabira. Haka dai abin yake.
Haka yake.
To ina ganin din dai za a dan ban da yar damar dan je na shawara da shi dan uwan na yanda abubuwa suka kama, dan dai akwai bayani sosai mai ƙarfi gaskiya.
Ba ka da damuwa.
Na gode sosai Juhaina.
Ni ma na gode.
Na gode ƙwarai ƙwarai. Wato ku ba ku raina kaɗan.
Ba ma raina wani.
Eh, dan abin da aka yi na katin waya kawai ku ya wadatar.
Ya wadatar.
Allahu akbar kabira. Wannan fa shine kaɗan mai amfani. A to alhamdulillah. To na gode sosai Juhaina.
Haba Safiyanu, ban gane tafi ƙarfinka ba. Eh? Ban gane tafi ƙarfinka ba wannan yarinyar, ƙarfin me tafi ka?
To yanzu wannan in na ce auren ta zan yi, ka duba fa inda na tarar da ita. In na ce zan auri wannan gurin gaba ɗaya iya jari na da abin da na mallaka sai ya ƙare a bikinta. Ni ko ƙarshen ta a kai ni ma a maridi na ban da lafiya, saboda ni dai ka san kuɗi na ba san kashe su nake ba. To wannan kuɗin zaka aure ta in ka tashi ka dinga zuba kuɗaɗen kana kashewa, ni na tabbata sai dai a kai da hawan jini, larura za ta kama ni. Ka gani ya zan yi mai da kuɗi na, ni da nake so ne aure mai riba biyu.
A'a, Safiyanu kenan. Safiyanu, na kula akwai alaƙa mai ƙarfi, kai wa kuɗi mugun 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 so wallahi.
To
To za ka yi wa kanka asara babba.
Kamar ya?
Za ka yi wa kanka asara. Yarinyar nan Juhaina idan ka aure ta Safiyanu, gidan da ka ganta a ciki da kwatankwacin wannan gidan za a yi maka gara.
Ya?
Allah kuwa.
Gara?
Duk kusan in uwanta haka aka yi mata. Duk wanda aka aura sai ka zai da aka bi ta da mota da tirela guda uku ta abinci da katon gida kato, abincin da za a baka na gara sai ka shekara 3 kana ci.
To wannan ka ce riba ce ga masayi.
To ba sosai mana.
A. To ai ni ka ce dama ce ta same ni, tunda ka ga yadda kanta Ita ta ambata soyayya ta, ko ba haka ba? Da kanta ta ce iyayenta ta gaya musu sun ce ni suka zaɓar mata ba tare da masu ganni ba.
Ato.
To kaga kuwa idan na samu wannan abin da nake da buƙata ai ya riga ya samu.
To ai gashi kana nema kai wasa da shi, saboda idan kai ganganci ka rabu da wannan, to ina ji da ni da kai kuma har abada hatta ta sara, saboda ban san kuma abin da zan iya yi maka ba. Eh, saboda na nemo maka hanyar arziki, kana nema ka kai kanka cikin talauci. Eh, saboda haka abin da nake so da kai, ka fito musu a mutum, a mai kuɗi za ka fito, duk inda kuɗi yake ka je ka nemo su, ka je akan mai kuɗi ne kai, ka je musu a babban yaro, ka je musu a babban sabga, ba wai tsaya za ka yi harka ta talauci ba, ka dinga shiga.
To ai baka sani ba Inda matsalar take kawai shine, shin waɗannan bayin Allah me ya kamata in ba su?
ana gani.
Saboda kaga dai ni ɗin nan dai ba a kwashe dukiya gaba ɗaya kuma a je gurin neman aure da ita kuma daga baya bayan an yi auren kuma wasu abubuwa zo su dan abin na ba. Menene abin da ya kamata ne? Saboda ni kaga ba ni kuɗi gare ni can da ya ba.
Safiyanu kenan, ni a shawarata da zan baka a shawarce, idan kana da wani mai kuɗi ko kana da inda za ka samu kuɗi, a je a nemo su, sabida iya kuɗinka fa iya shagalinka.
To.
Abin da ka zuba shi za ka ɗiba, sabida su gidan su yarinyar nan sadaki kawai suke karɓa. Ba na in ka je musu a talauce to a haka a talaka za su ɗauke ka. Yanzu idan ka je ka ba su kamar 100,000, to kaga bai wuce ka samu kamar kai duk abin da ka ba su suna ninka shi ne zai 20. Idan ka ba su 100,000, kaga nawa kenan za su baka?
Miliyan 2 kenan?
To miliyan 2 kenan. Amma yanzu idan ka je ka nemo miliyan 1, miliyan 20 za a baka.
Miliyan 20 za a ita za a bani a abin da za a yi?
Ka gani abin da nake so ma, duk inda kuɗi suke ko bashi ne ko rance a je a nemo su. Ka samo kamar miliyan 3 ka je musu a mai kuɗi.
Tashin hankali.
Yanzu ka ba da miliyan 3 nan nawa za a zuba maka?
Miliyan 3. Aƙalla fa wajen miliyan 60.
Ah! Me talla shi ke da riba? Wannan ai riba ga masayi ne, ai riba kafa ce, kura da ta taka kwaɗo, ta ce wannan ai riba kafa ce.
A'a. Kai. Wato ina ganin tsayuwar daren da na yi jiya ce fa addu'a ta ta karɓu.
A'a.
Ta ma karɓi kawai.
To amma da kana nema kai kanka sagegeduwa.
Ai ita ce matan da dai har da kanta ta ji cewar ni na kwanta mata a rai.
Oho.
Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda abin ne ya fara damuna gaskiya. Ga shi dai a gidan nan daga ni sai Zainab sai ke. To wannan al'amari naki ga shi kin riga dukkan maneman aurenki kin riga kin kore su. Me yasa haka ne?
To yaya zan maka? Ni ga wanda nake so kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Wato abin da nake so ki fahimta shi ne, Safiyanu abokina ne. To amma wasu halaye da yake nunawa akan neman aurensa su ne suke bani tsoro, suke razana ni. Saboda duk mutumin da kake tare da shi yana nuna maka wani hange wanda kai a karan kanka ka san baka da wannan abin da shi yake nema a tattare da yarinyar da yake so ya aura. Kin ga dole ne wannan abun abun dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to wannan abun na duba yasa nake ta goce-goce. To ban san abin zai zama haka ba. Dalilin haka kika yi fushi kika kori duk wanda yake zuwa. To ni na yi wannan abun ne domin na saiwa kanmu mutunci. Kin gane ko? Shi yasa ne wannan abun. Inda ba a ce ya nuna irin kwaɗayinsa da hangensa akan maganar wai lalle lalle shi ga gidan da yake so idan ya yi abu kaza a yi masa abu kaza ba. To kin ga da duk haka ba, ai ni zan fi son haka.
To amma yaya ai ina son shi kuma shi ma yana so na.
Na sani. To amma ai duk mutumin da yake amininsa yana son ƙanwarsa, ai zai fi son haka. Ko da yake ma dai ban da wannan abun, amma Sufyan mutum ne nutsatstse, mai hankali da ilimi da sana'arsa da 'yan kuɗaɗensa a aljihunsa. To amma dai wannan abun da na yi masa shi ne ya zama jan kunne, ko ba gaskiya ba ne? Duk da dai na san in ba don haka ba, da ni ai tun farko ma zan fi kowa son haka. Don in ba don ya nuna min haka ba, ni da kaina ma zan tallata masa ke. Tunda dai amini na ne, ba wani abu ba ne ba. Kin ji dalili?
Yanzu ya ka amince?
Na amince, wai ma zan kira shi.
Barka da rana.
Barka dai.
A mun lafiya.
Sannu sannu.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Eh. Na'am.
Aka ce Safiyanu sunan ko?
Eh, haka yake.
Eh, to, Safiyanu, wannan al'amari Kamar yadda na tabbatar ka samu labari.
Na'am, na'am.
Shi Alhaji lamarin aure bai ɗaukansa da wasa. Ƙwarai da gaske, mutum ne mai kyautata wa iyalinsa. Shi ne yanayin ƙoƙarin da mutum ya nuna, wato ainihin gurin kawo shi sadaki da kuɗin na gani ina so, to ta nan Alhaji yake nuna shi tasa bajintar.
Sadaki? Na'am. Eh.
Ƙwarai da gaske. Domin yanzu dai ban san me kake tafe da shi ba sau 20.
Ai wato kawu, ai ina da labari.
Na'am.
Eh, to shi isa ma dalilin hakan yasa sai na je na ɗan yi ƙoƙari, kai ba wanda za a ɓoye ba ne, tunda dai abin nan kusan auren nan an yi dai abu ne dai da ake taimaka saboda ku mawadata ne.
Haka ne.
Akwai ɗan wani kango da na siya da na ɗan fara gina, to shi ma kawai na sa shi a kasuwa kuma aka yi sa'a dan kwashe-kwashe ma na yi shi don a samu ɗan kuɗaɗen.
Haka.
Saboda haka yanzu na ɗan tattaro yanzu nan sun kai miliyan 1.5.
1.5?
Eh, su ne na haɗo su nan na ce to bari in kawo a bayar a matsayin sadakin.
Eh, eh, to 1.5 su ne iyakar ƙoƙarinka yaro?
Eh. Ah, idan an bani dama ai sai in je in ƙara karkaɗo wasu, akwai ɗan bige-bige da za a sake yi sai a je a abin nan.
Eh.
Aƙalla dai to abin da na fahimta a yi min wannan alfarmar, me zai hana a shigar da bayanin a matsayin na ka kamar naira miliyan 3, in yi so ni kuma sai na je ne ƙoƙari daga nan dai kafin lokacin da za a kai ga an ɗaura auren sai in ci ko ɗaya da rabi sai su zama ukun. Amma dai yanzu shi a gaya masa tunda dai za a ninka sau 20 ɗin nan, kaga ai gware zama na miliyan 3, kaga ni ma na ɗan shiga sau ko ba haka ba?
Eh, to sai a gaya masa uku kenan.
Eh, a gaya masa uku.
Uku.
Eh.
Kuma sai kai balance yaushe kenan?
A bani nan da jibi.
Nan da jibi.
Jibi insha Allah.
To nan da jibi.
Eh.
Jibi za ka kawo 1.5?
Insha Allah.
To, guna za ka kawo fa sannan abin nan ba wai yawwa.
Eh.
Ai da a ce ka zo da su yanzu sai in ce maka gobe.
Gobe? A to ina ganin zan yi gaggawar kawowa.
Ai Juhaina ai tana ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji yake so.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske.
Lalle ashe na dace.
A'a ina. Abin da nake so in gaya maka, Alhaji yakan ruɓanya wa mutum abin da ya kasa 20.
Na'am.
Eh, ka tafi yaro.
Mai dogon gida.
Mai dogon gida ba, shi ma Sila kenan.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Sila kenan.
Kai ta ganin mutane da abubuwa ashe duk sai Alhaji ne suke haɓaka musu suke abu.
A'a, to tun yaushe.
A kam lalle ni ma za a faɗi ni.
Yawwa, yanzu nan 1.5 ne.
Na fara kai. Eh, ɗaya da rabi ne ana.
Eh, masha Allah.
Ɗin da yake a ɓangare na ni harkar kati nake na waya, ina ganin ni ma ta ɓangare na baka da damuwa. Zan riƙa harbo ma kati insha Allah.
Ai ba banza ka ganni haka ba.
Eh.
Ai da ka ganni nan wajiya ta yi yawa, mai koyi abin nan, ai surukai ne.
A ikon Allah.
Ai surukai ne wancan nasa tallafin, wancan nasa tallafin.
Eh.
In muka jera da adadin mata ake na fifin abin nan.
A sosai ai da gani an yanka ka da auki kawo.
A, ai, eh, ai babu damuwa.
Yawwa, hello?
Malam Jamilu.
Haba Sufyan, na kira ka, na kira ka, ka ki ɗagawa sai yanzu. Ina ka shiga ne?
Eh, na ga baka fito ba.
Ko kana can ne? To yanzu dai kamata yayi ka zo gida da Allah ina son ganin ka.
A'a, wace magana kuma ka bari ma in ka zo ma ita. Ka gaba yanzu na gaba ya riga ya yi gaba.
Me?
Eh, na sami mai maiko irin wanda nake so.
Haba abokina, ya za ka yi haka?
Tunda ai kai baka duba alaƙar da ke tsakanina da kai ba, ka iya ƙasa ƙasa ka ƙi kake min rashin mutunci.
Ye?
In na je gidanku ka ci mutunci na sannan kuma mu dawo gurin aiki mu zauna tare da kai. To dama ga dalili, a bari a yi abotar kawai ba na buƙata.
Hello? Hello? Hello?
Salamu alaikum Safiyanu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Namaste, me ke faruwa ne?
Safiyanu, inna lillahi, masifa ce ta ku Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi ina kamar ya?
Sai masifa ce yanzu na rasa inda zan sa kaina. Gudu nake na ci kilomita sama da 20 a ƙar.
Me ya faru? Me ya faru?
Safiyanu, tashin hankalin da na shiga Ko kuma in ce muka shiga yana da yawa.
Hada ni?
Har da kai.
Ni mai haɗa ni tashin hankali.
La haula wala quwwata.
Ya ni ina magana shirin aure na kuma ka zo ka riƙe min magana tashin hankali. Kwana nawa ya rage fa yanzu a ɗaura aure da ni da Juhaina, kana kuma magana tashin hankali. Ha kullum zaka ja min bala'i. Ya al'amari yana nema ya gyaru a rayuwata kuma kana ga min tashin hankali. Kawai dan ka jaji ko masifa kuma shikenan sai ka ce ni mata shafe ni. Ya haka?
Mun jajibo dai Safiyanu. Billahi lazi mun jajibo.
Kai.
Ina yarinya Juhaina da na kai ka. Juhaina da kake magana, a yarinyar nan ba mutum ne kirki bace.
Ban gane ba.
Gagarumar yar fashi ce.
Me haka?
Safiyanu.
Kai da Allah kai fito mun a mutum sosai in fahimce ka.
La haula wala quwwata illa billah. Safiyanu, yanzu neman ake duk wanda ya kai ko gaisawa ka taba yi da ita. In dai an san ka gaisa da ita sai an kama ka. Yanzu nan ne ma guje-gujen da nake kenan, zan bar gari ne. Daga nan idan na fita sai tasha. Burundi zan tafi ko kuma Burkina Faso. Ba zan zauna ma a ƙasar nan ba Safiyanu.
Kai Namaste.
Na'am.
A ban fa gane ba fa. Magana fa nake ta kai, wai kai ne ma ko kuwa ya?
Ni ne a cikin tashin hankali nake Safiyanu.
Ni ya za ka min haka?
Dan
Kai fa a dalilin ka fa na ga yarinyar nan ko? Kuma da na zo ga abubuwan da suka faru, ka san nawa ne a gurin dan uwan kawunta kuwa? Miliyan 2 ce fa da rabi. Na ba da miliyan 1 da rabi ce in je in ƙaro wani abu ne ta bige bige na da ƙyar na ɗau miliyan 1 na sake bashi fa miliyan 2 da rabi fa tana hannunsa fa ta sadakin aure na da ita fa. Ana magana jibi jibi za a ɗaura aure.
Wannan da kake gani ba kawunta ba ne. Abokin aikinta ne, shi ma gagarumin dan fashi ne. Wannan tun ji kenan a fashi ya kashe sama da mutum 100 a lissafin da ake ina aka bugu.
Yanzu duk kumburin nan nasa na haram ne?
La haula wala quwwata, har me ciye wannan kiban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Safiyanu, wannan gida kuma da kake gani ba gidansu ba ne, dama biki ta zo.
Biki?
Biki ta zo.
Biki?
Yanzu zancen ma da ake duk wanda ya fito a cikin hoton bikin nan ko giftawa ka zo an dai an ɗauke ka cikin wannan hoton bikin sai an kama ka. Duk an tarkace mutanen layin gabaki ɗaya. Yanzu ne dai tunanin da nake ba ku taɓa ɗaukan hoto da ita ba.
Wani ɗaukan hoto tun da na ganta sau ɗaya ba sai kuɗaɗe na da nake ta suburbuɗa musu suna nan da suna tafiya da su ba har yanzu ba ban sake ganin ta ba. Magana fa da ake ji ba za da yanzu kaga shi nake zan tafi zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba ku dai ɗauki hoto ba Safiyanu.
Namaste, ba fa magana ɗaukan hoto ake ba, miliyan 2 ta da rabi ya za ta dawo.
Ha, Safiyanu, wani irin miliyan 2.5 ana neman ai ta kai da miliyan 2 wani irin ne neman hanyar Safiyanu?
Ita ce magana. To ba kai kai mun hanya ba. Nawa kaci a ciki? Ga yanda maganar nan ta zo kuma ka ringa min magana ni ban da hoto da ita ba, saboda haka babu maganar a dalibo ni, saboda haka ni ban da alaƙa, babu wanda ya san da alaƙa da ita in ba kai ba, saboda haka ni yanda za a shi wannan tunji ko Tunji memban mutumin nan ibani kuɗi na kawai ni ita ce magana yanzu tunda ban yi hoto da ita ba.
Tunji. To wannan shi an gaya maka shi ma ɗan fashi ne, shi ma ya a cikin fashin nan yake Safiyanu. A'a, ya kai ana aruwa ci maka ni kana cewa ganga ta jike Safiyanu.
Allah ya
Na shiga uku fa na lallace. Yanzu kai gwara za ka yi zama a garin nan ba a san ka ta ba. Ni kuma
miliyan 2 da rabi na zazzauna ban da kuɗi ya zan yi.
to miliyan 2 da rabin kaɗin menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye, zama kwana lafiya ba ku kwana zama ɗan sarki ba?
Ban fa yi auren ba fa.
A'a Safiyanu, ne ka gani daga nan tasha zan wuce.
Kamar ya
Allah ya sada mu da alkhairi. Idan Allah ya za mu haɗu za mu haɗu, idan ba za mu haɗu ba kuma ka gani daga nan na zo mu sallama ƙarshe ne.
to kuɗi na.
Kai ma na zo in gaya maka ne saboda akwai alaƙa. In kuma ka ci ka daga baki aka ji murya ka an san kana zuwa wurin ta zance, to billahi la ilaha illallah ka tafi rataye ka za a yi. Duk sauran an tafi an da maka yaro ma mai shan nono in an gan shi a hoto ɗauke shi ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, duk yanzu ka je layin unguwarsu ba kowa ba.
To amma waye ja mun wannan bala'in ba kai ba? Waye ya ja mun ba kai ba? Kai fa ka gaya min yarinyar nan amfaninta ko ba haka ba? Yanzu ni fa kawai ni ba inda za a yi inda za ka tafi ka tafi da ni mu je ni ma in karɓi kuɗaɗe.
Ba fa a ƙasan nan zan tafi zan tsaya ba na gama in ta kama tafi a ƙasan ta zama hau gwangwaro ma ni tafiya zan yi.
Ha?
Abin ka inna lillahi wa inna ohoho to shiga ka fito ɗauko kayanka mu tafi a shiga eh kuma da yake ni mahaukaci ne sai tsaya sai ka ɗauko kayanka yana nan ka je ni na da kana da
Ko a me za ka tafi gangara da ni in je in samu kuɗaɗe na? Eh, ba da kuna akwai kaya na da zo da mu je. Namaste. Ha? Birnin kenan? Ba zai yi ba fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu. Ina gajiya.
Safiyan?
Ya gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kuma na ganka haka?
Wato Jamilu, dan Allah abin da ya kawo ni maganan nan ce da ka neme ni akan ta aka samu tangarɗar na'ura. Duk wannan bayanan da ka ji ne maka a wannan lokacin tangarɗa aka samu na na'ura ba haka ya kamata a ce na ba da amsar ba. To sai kuma abin ya zo aka kai dai ka san network ba baka sani ba. To dai dan Allah do annabi dai A bar maganar yanzu dai gashi dai na zo dai maganar Zuwaira na zo. Zuwaira dai na zo mai magana auren nan. In aure Zuwaira a huta a zauna lafiya.
Sufiyanu kenan. Ka ce min dai kawai ka dawo saboda ka sha wahala a wani guri. Shi isa kawai ka dawo nan. Duk irin kiran da na yi maka, amma ka amsa har kake gaya min maganganu a waya.
Ba haka nake nufi ba. Ba wai raina Zuwairan ne ba. Duk abin da zai faru dai tangarɗa aka samu. Amma dai ai ta riga ta wuce. Yanzu dai a dawo a magana nan na gane ita ce tafi daidai da ni ita ya kamata a ce na aura.
Wato ga mara gata kenan ko? To tana da gata, kuma abin da kake tunani kake yawon nema ba za ka samu a nan ba. Magana ta gaskiya.
Ai abin da ya faru ya koya min darasi. Kaga dai na tafi neman wani abin gashi kuɗin sun ƙare. To dan abin da ya rage min a hannuna nake so na zo na aure daidai ni in zauna ni ma na yi ibada. Dama ai lokaci na ya ci a ce na yi aure. Ya kamata a ce na yi aure ni ma in samu wadda ta riƙa ci daga arziki na ina samun lada a gurin Allah ko ba haka ba?
To duk dai wannan abu ya kamata ka yi hankali.
Wa alaikum salam.
Ya haka kuma kifin?
To ya ba na ga yayi nadama ba. Kawai a saurare shi.
Yanzu saboda Allah duk cece ku can nan da nake yi fa akan ki nake yi. Haƙi. Kenan Allah ya kyauta.
Don Allah do annabi abin da duk kika ji ya faru nan ai mun afuwa.
A'a dakata. Duk abin da ya faru na ji kuma na sani. Muƙaddari ne daga Allah. Kuma ni dai na tabbatar kana ƙaunata. To, kar ka damu.
To alhamdulillah na samu ƙarfin gwiwa. Don haka yanzu ba zan sake bari wannan damar ta sake kuɓuce min ba. Auren kawai na zo ai. Kuma na gane riba biyun da nake nema ke ce. Eh, ga mata ga biyayya. Duk dai abin da ake nema an Allah ya dai an same shi a nan din Allah ya da. Allah ka kiyashe mu tabewa. Allah ya mana maganin wancan matsala irin ta ba. Wannan magana da nake fa haka take. Mutane fa akwai kwaɗayi. Fi sabilillahi ana zaune kalau. Yanzu kai man gani daga tashi aure haka kai. Sai ga mutane ana zaune kalau haka kullum maimakon ka je ka nema matar da za ta yi maka biyayya ta kyautata maka. Wai sai ka tar haka kullum al'umma sai su sa kansu a gaba su ce wai sai su nemo da za ta musu abu.
Gaskiya ne. Kuma kuskure.
Bayan to mun an fa manta cewa Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani komai wadatar matar da ka aura.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci ya ba mata kariya dole sai ka ba su abinci.
Ƙwarai kuwa.
Kai zaka ba su ci da sha da sutura da komai sai ka yadda zaka iya wannan sannan aka yadda cewa ma a baka matar da zaka aura kowace ce.
Gaskiya ne.
To amma wannan wani irin tsabar kwaɗayi ne na mutane sai su ce wai su sai wadda za ta ba su za su aura. Kaga wannan ai ganganci ne.
To yanzu kai kenan ka haƙura da riba biyu.
Wai ga musu riba biyu. A ai tun yaushe a ni riba biyun ai ma to
Mutuwar zuciya ce. Bayan ma ganganci mutuwar zuciya ce.
Gali ya haƙura da garar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yana ya hore mu da mafi addini ko to mafi addini muka fi so wadda za ta riƙa ladabi ke in kin yi aure ke ma ki riƙa ladabin nan kin ji a riƙa durƙusa.
A yi haƙura. Ƙwarai gaskiya. Gaskiya ne. Eh gaskiya ne. Yawwa masu kallo dai na kallon ki.